Jama'a, assalamu alaikum. Za ku kalli labarai daga mujallar Matashiya. Farko ga kanin labaran. Akalla mutane uku ne suka rasa ransu a wani hatsarin mota da ya faru da wata motar hukumar kiyaye haɗura a Najeriya, wato Road Safety. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta karrama wasu 'yan jaridu 20 tare da kuɓutar da wani yaro da aka siyar da shi a jihar Anambra. Majalisar Dokokin Jihar Zamfara ta karɓi kunshin bukatun al'ummar jihar na ƙananan hukumomi 14 da ke jihar. Kanin labaran kenan, ga cikakkun labaran. A yau muna Asabar 10 ga watan Rabi'u Awwal shekara ta 1441 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka a zuwa Madina, wanda ya daidai da 9 ga watan 11 shekara ta 2019 miladiya. Hukumar bada tallafin tsaro tare da kare haƙƙin al'umma ta ƙasa a Najeriya, wato Civil Defense, ta kuɓutar da wasu mutane takwas da aka yi garkuwa da su a jihar Kaduna. Kwamandan hukumar a Kaduna, Babangida Dutsen Mani, ya bayyana hakan ga manema labarai a jihar Kaduna. Cikin mutanen da hukumar ta kuɓutar akwai jarirai biyu da mata guda biyar waɗanda aka yi garkuwa da su a ranar Litinin ɗin da ta gabata a unguwar Kawo, wanda wani ya yi ɓadda kama a matsayin direbar motar haya. Babangida Dutsen Ma ya ce jami'ansu sun yi amfani da ƙwarewa wajen kuɓutar da mutanen. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta jinjina wa wasu daga cikin 'yan jaridu da ke gudanar da aikinsu bisa tsari har ma hukumar ta kai ga cimma manyan nasarori. Yayin da yake jawabi lokacin da ya tara 'yan jaridu a helikwatar 'yan sanda ta Kano da ke Bompai, kwamishinan 'yan sandan jihar wanda aka ɗaga likafarsa zuwa matsayin AIG, wato Ahmed Ilyasu, ya ce dukkanin nasarar da rundunar ta samu akwai gudunmawar 'yan jarida a ciki.
Ai ka ba da ansa, ka nuna abin da ya kawo aka samu maslaha a nan jiha, haɗin kan jama'a, sabon tsari, sabon salo. Idan ka zo ka fahimci yadda ta ina ne ake, akwai wani abu da ake cewa idan wani kai matafiyi ne, idan kana so ka san gari, ina gari yake, me za ka saurara? Daka. Mun zo mun saurara, mun duba, mun ga yanayin tafiyar zamani da abubuwan da suke faruwa, muka kawo gyare-gyare masu tsari, muka canza salo, kuma Allah daga baya ba mu sa'a, muka yi fata-fata, muka yi kaca-kaca da irin wannan salo na 'yan daba masu cizguna ma mutane, masu tada ma mutane hankali. Duk wanda zai tama da mutum hankali ba abokin aikinmu ba ne, ba kuma abin da Allah ya ce a yi ba kenan.
AIG Ahmed Ilyasu ya karrama wasu 'yan jaridu 20 da ke aiki tukuru don ɗauko rahoton abin da ke faruwa ga jami'an 'yan sanda. Cikin mutanen da aka karrama akwai Amina Abdu Baka Noma na Freedom Radio da Asma'u Sani daga Dala FM, sai Richard Okafo na jaridar Daily Trust. Sauran su ne Abubakar Haruna Galadanci na Aminci Radio da Nancy daga Wazobia FM Kano, sai shugaban mujallar Matashiya Abubakar Murtala Ibrahim da sauransu. Wasu daga cikin waɗanda aka karrama sun yi jawabi kamar haka.
Sunana Mujahid Wada Musa daga AIT Refawa. Gaskiya wannan abin da kwamishinan 'yan sanda yi abu ne wanda an daɗa ƙarfafa mana gwiwar mu yadda za mu ci gaba da yin aikinmu, kamar ma kuma yadda suke cewa aiki tsakanin jami'an tsaro da kuma al'umma, wanda shi ne za a samu ci gaba na yadda za a samar da tsaro, domin da haɗin kan al'umma da kuma jami'an tsaro shine yake daɗa ƙara ƙarfafa wa jami'an tsaron da kuma sauran al'umma na ganin cewa an kare dukkanin wani abu da ke unguwanni da sauran jiha da faɗin ƙasa gabaki ɗaya. Wannan ba abin da za mu ce sai dai Allah ya saka da alkhairi.
Sunana King Richard. Gaskiya ni dan correspondent ne, kuma na yi correspondent a jihohi mai yawa. Wannan ne farko commissioner of police da zai ba dan jarida award. Gaskiya muna gode mai, kuma muna addu'a cewa Allah ya daga shi sama sosai, yadda shi ya daga mu sama. Mun gode.
Alhamdulillahi, zan yi godiya ga Allah, zan yi godiya ga hukumar gidan Rediyo Express, zan yi godiya ga abokanan aiki na da muke faɗi tashi wajen gudanar da wannan aiki. Nasara ce ba tawa ba, nasara ce ga 'yan uwa abokan aiki bisa wannan karramawa da muka samu.
Muna addu'ar Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa mu ɗora daga inda muka tsaya, mu kuma ci gaba da ba da gudunmawa wajen ci gaban jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya.
Na yi murna sosai.
To, na ƙwarin gwiwa ka samu dangane da wannan karama, kasancewar an yi ne saboda a ɗaura ka ko kuma a zaburar da kai dangane da gudunmawar da kake ba rundunar 'yan sanda?
Alhamdulillah, na yi ƙwarin gwiwa, na samu ƙwarin gwiwa sosai a da wannan karramawa da rundunar 'yan sanda ta min, duba da tsari sabo na community policing da aka kawo. Wannan shine dalilin da ya sa muka matso kusa da rundunar 'yan sanda, mu ma muke ba da tamu gudunmuwar.
Lafiya, hakika 'yan jarida na bada gudunmawa matuƙa wajen ganin yadda ake samar da ko ake samun ci gaba, musamman na wanzuwar zaman lafiya. A duba ga shi ƙoƙari na CP Ahmad Ilyasu, babu abin da zamu ce da wannan karrama, kuma wannan zai zamto kamar an ɗaura ɗan ba ne na gudanar da ayyuka da ake yi, musamman su da waɗanda suka samu wannan karramawa da kuma waɗanda ma suke ci gaba da ƙoƙari wajen samun ko kuma wajen yin labarai musamman na wannan runduna. Na san za su ƙara ci gaba da jajircewa don ganin an samar da ci gaba fiye da wanda aka samu a baya.
Sunana Khadija Ishaq Bawas daga Liberty Television. Mun gode wa Allah, mun gode wa rundunar 'yan sandan jihar Kano da suka bamu wannan karramawa, kuma insha Allahu wannan abu da suka bamu zai daɗa mana ƙwarin gwiwa.
To, alhamdulillah, na yi farin ciki sosai da wannan karramawa da rundunar 'yan sanda ta ƙasa reshen jihar Kano suka yi mini.
Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce kwamishinan da kansa ya zaɓi waɗannan mutane ganin jajircewarsu, har ma ya zaɓi ya karrama su da kansa.
Kaiwa saƙonni gurin al'umma, suna tacewa, suna tantancewa, ba sa sa rai a ciki, kuma suna kawowa abubuwan da aka samu zaman lafiya. Duk waɗannan nasarori da rundunar 'yan sandan jihar Kano ta samu, babu yadda za a ta zama ta cika ba tare da 'yan jarida ba.
Taron wanda ya samu halartar da yawa daga cikin 'yan jaridu har ma da wasu daga cikin manyan 'yan sanda. A wani labarin kuma, rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kuma kuɓutar da wani yaro ɗaya da aka sace shi a jihar, aka siyar da shi a jihar Anambra. Kwamishinan 'yan sandan jihar AIG Ahmed Ilyasu ne ya bayyana hakan ga manema labarai a helkwatar 'yan sanda da ke Bompai a Kano. A yanzu haka dai yara sama da 10 kenan rundunar ta kuɓutar wanda aka siyar a jihar Anambra kuma ake bautar da su har ma da sauya musu addini. Ya zuwa yanzu dai Ahmed Ilyasu ya samu nasarorin wato kama masu laifi 3,547, yayin da aka samu masu satar yara guda 8, aka kuɓutar da magajin garin Daura, sai barayin shanu 4 tare da kuɓutar da shanu sama da 1000. Sannan an kama 'yan daba sama da 500, sai masu garkuwa da mutane mutum 30 da kuma 'yan fashi da makami mutum 40. Da masu damfarar yanar gizo mutum 13 da kuma 'yan Boko Haram mutum 3. Sauran su ne masu satar motoci da babura 28, yayin da hukumar ta kuɓutar da ababen hawa sama da 52. Sannan rundunar ta kwato bindigu da harsashi da ma kaya daban-daban na sojoji daga hannun ɓata gari. Sannan rundunar 'yan sandan ta ƙarfafa alaƙar aiki. Sannan rundunar 'yan sandan ta ƙarfafa alaƙar aiki tsakanin jami'anta da kuma al'umma. Waɗannan nasarori duka sun samu ne lokacin da aka kawo AIG Ahmed Ilyasu, inda ya fara aiki a matsayin kwamishinan 'yan sanda a Kano a ranar 27 ga watan Mayun shekarar 2019 zuwa yanzu, wato ƙasa da shekara guda kenan. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labarai daga mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin shafukan sada zumunta ko aiko mana da saƙo na shawara ko bayyana ra'ayinku a kan lamba 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙo.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar muhimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka?
Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da basu kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
Mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
To barkanmu da dawowa. Akalla mutane uku ne suka rasa ransu a wani hatsarin mota, ciki kuwa har da jami'in kula da haɗura a Najeriya wato Road Safety. Hatsarin ya faru ne tsakanin motar jami'an kula da haɗura da kuma wata mota ƙirar Benz a daidai Guru Maharaji da ke babban titin zuwa Lagos zuwa Ibadan. Baya ga mutanen da suka rasu su uku, akwai wasu da dama da suka jikkata. Wani da al'amarin ya faru a kan idonsa ya bayyana wa jaridar PM cewa direban Road Safety ne ya shigo a guje, inda ya shiga motar ƙirar Benz gadan-gadan a guje, wanda lamarin da ya kai ga waccan motar ta yi taho mu gama da su. Sai dai ba mu ji ta bakin jami'an hukumar kula da haɗuran ba. Majalisar Dokokin Jihar Zamfara ta tabbatar da kuɓutar da wato ta tabbatar da karɓar bukatun al'ummar ƙananan hukumomi 14 da ke jihar. Mataimakin shugaban masu rinjaye a majalisar Bello Lawan shine ya bayyana hakan ga manema labarai a jiya a Gusau. Ya ce majalisar za ta yi wani zama da masu ruwa da tsaki na al'umma, ciki har da ƙungiyoyi masu zaman kansu. Al'ummar ƙananan hukumomin sun gabatar da buƙatun da suke so ga majalisar, wanda majalisar za ta yi duba a ciki don aiwatar da su, a musamman abubuwan da take da ruwa da tsaki a ciki. To da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran na wannan lokaci, amma kafin mu sallama ga bitar kanun labaran da kuka ji. Kun ji cewa akalla mutane uku ne suka rasa ransu a wani hatsarin mota da ya faru da wata motar hukumar kiyaye haɗura a Najeriya wato Road Safety. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta karrama wasu 'yan jaridu 20 tare da kuɓutar da wani yaro ɗaya da aka sayar a jihar Anambra. Majalisar Dokokin Jihar Zamfara ta karɓi kunshin bukatun al'ummar jihar na ƙananan hukumomi 14 da ke jihar. A madadin dukkanin abokanan aiki, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima.